لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goma daidai ga watan Ramadan. Kwanci tashi gashi har mun sami ko mun shiga kwana ta 10. To Allah ya datar da mu. A gurguje, wani hadisi yana yawo cewa Ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Wannan hadisi yana yawo sosai, hadisin Salman al-Farisi kenan, cewa annabi ya ce shi Ramadan farkon shi rahma, tsakiyar shi gafara, ƙarshen shi yanci daga wuta. Kiyaye shi ne ba hadisi ba ne, munkari ne. Munkari kuma in ji Albani ya ce munkarun fardu bihi ra'iluhu la yahmilu munkari. Thiqa. Fassara maka me ake munkari. Shi ya fi hadisi shazi tana iya samun shi ne tunda ainihin shi wanda ya fi shazi thiqa aula minhu bil qabul. Wannan shine shi wani goma wajen 7 over 10 over 10 ne to abin da ya sa to shi ne 7 over 10 ya za ka rawaito to shi regular kai rawaito abin da ya saba wani situation percent ne wajen karbuwa. To haka shi wannan hadisi ne, hadisi ne da ke yawan zuwa karɓaɓɓe. Zan farkon shi rahama, ke shi gafara, ƙarshe yanci daga wuta. Amma abu da ke abu ce shi ya faɗa ba shi ma'ana, amma a yi shi babu laifi. Sai ka Muhammad tambaya.
الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Kuma ga Ramadan ya zo.
Mutum yana azumin kafara, shi kuma ga azumin Ramadan ya zo, kaga dukkanin su farilla ne. Azumin kafara dole, azumin Ramadan dole. To amma wanne ne ke da lokaci ke, wanne ne ke yalwatacce? Azumin kafara ya fi samun lokaci. Ramadan ayyaman ma'dudat, sai ka haƙura da wani azumin kafara ya kowane lokaci ya wuce wuce. Wannan ita ce amsa wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Shin idan mutum Sai ya rasu. A kan shi sai an biya?
Misali kamar ya tura wani, ba kuma kisa na ganganci. Amma kawai kana su ba ganganci ta suɗe suɗe. Zaman baya kisa. A dai ka'ida ne. Ko wani mutum ne ya tambaye ni cewa wallahi malam allura ne, ni ban san allurar ta lalace contaminated ba ce. Mutumin nan sai mutu. Ya ce malam na yi kisa, ce ka yi kisa. Sun jima da gangan. Sun samu labarin ta, ita ta zo mace ce irin masu irin nauyin baccin nan. Tana da ɗan da ta haifa. Tana ba shi da ta danna yaro. Ta sa ihu da kuka. Wani bindiga dauwe ko tafiya ne kana da ejin gudu 200 da ina za ka? In ya buge wani kisan sai na buge mutum, sai mun tambaye ka matan nan da suka gaya da aka shiga mota ya yi kisan ganganci? To amma ita fa kuma aka shiga daga can gaba-gaba ta mutsike ta ta mutu. Yanci wannan kenan ko na kure ne? Farko tukun waye ce ta kwanta a wurin? Lafiri da rayuwarki. Ɗaya kenan. Na biyu yana wannan na ba ku misali ne na yanayin kisa haifar da kafara. Mana kure ne ba danganci ba ne, zai kafara kwana 60 a jere. Yana yi ya 30 sai ga Ramadan yayi. Kuma ce aka yi mutatabi'ai wani farilla wanda ke da sai dakatar da wancan. Jerantawa dole ne a kwana 60 sai game da rashin lafiya. Ramadan ba farilla ba ne, amma rashin lafiya ya sa ka dakata? So da haka kawai sai ka dakata, idan an ƙare azumin Ramadan sai ka yi wannan na kafara. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. To idan ya rasu ya zama bashi akan magadanka. Mudda ya fi cancanta da abiya ai. Ayyana wallahu a'lam. Matan nan da ta kwanta kan ɗanta ta mutsike shi ya mutu, kafara ta hauta. Ba za ka ce kisa ba. Don bisa kuskure ne. Za ta kashe ɗanta da gangar ne? Abadan, abadan. Ta ba za ka kore mata kafara ba. Aina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da tsamiya yake cewa malam wannan yake bin shi bashi Sai kuɗinsa ya biyo ta wajena. Idan na bashi kuma na sani ba zai bani ba. Malam, har yanzu kuɗin yana hannuna. In cire?
To ai da farko dai kun gani, saboda muhimmancin bashi, Allah ya ce in an ci bashi a yi me? To tsakaninmu da Allah nawa ne muke rubuta bashi yau? Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub. Aya sukutun da guda ta laƙume shafi guda. Documentation, write it, ku rubuta. Na karɓi bashin wani kaza ga wata, zan biya shi lokaci kaza. In na mutu, gado na sai an fidda wannan bashin kafin a biya. Wannan shine zama lafiya. Amma idan sashi ya amince da sashi, shikenan. Fa ina mina ba'dukum ba'dan. To wannan ba a rubuta ba. Abinda nake fahimta kenan. Haka tambaya ta ce, me ta ce?
Kuɗinsa ne, yana bin bashi.
Yawwa, to shikenan, wannan fara ba da misali ne. To sai zamanto ka ba da bashi, ko kuma wani ya baka kuɗin, wani ya biyo ta hannunka, kuma kana bin shi bashi. Misali, kana bin shi bashin 100,000, ya hana ka, ko kuma mu ce akalla bai biya ka ba, kayi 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 bai baka ba, can sai 200,000 ɗin shi ta biyo ta hannunka. Ana jin surar magana kenan. To ya halatta ka cire 100 ɗinka, shine zamiya ai. In ya zo ka ce ga, ka ce ya haka, sai ka ce ka tuna ina bin ka shi. Haka ya halatta? Eh kuma a'a. Amsa ce mai harshe biyu. Idan mutum ne wanda ya bayyana yana cikin matsanancin talauci, ba a san shi da irin wannan hali na taurin bashi ba, kuma kila ma kafin shi wadata, kar ka mai haka, ka zamanto mai ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin. To shine a'a din. Amma in ya bayyana wani ƙarƙuzun mai taurin bashi ne, kuma ya yi mummunan suna akan haka, menene an ƙi misali, a'udhu billah. To irin wannan in ta zo kuma ka cutu ko ba zai baka ba, ya halatta ka cire. To akwai yiwuwar ƙila rigima ta taso. Sai kana da madafa ai, ka ce kuɗi na ne, kana musu ne. To matsalar ka shine idan ba a yi rubutu ba, sai ka faɗa cikin matsalar Husaini da Ali. Wasu abokanai ne guda biyu a Baghdad. Ɗaya ya bar ajiyan kuɗi ya tafi aikin hajji ya dawo. Magana ce mai tsayin gaske. Rashin rubutu na cutarwa. Kuma in ji amsar ko? Saboda haka eh kuma a'a, ya danganta ga yanayi ɗin. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ubangiji Allah ya ƙara sutura. Yake cewa malam, ya halatta a tara mahaddata Qur'ani a wani gida su ta karantawa don neman albarka?
Ubangiji ya umarce mu da tawassuli a cikin sura mai lamba ta 5: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi. Ku nemi wasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah. To tawassuli ko wasila iri uku. Ya halatta ka nemi tsani zuwa ga Allah kana mai kiran ɗaya daga cikin sunayen shi, dan ya ce fad'uhu biha, sunayen. Misali, kana neman rahama sai ka ce ya Rahman irhamni. Kana neman buɗi sai ka ce ya Fatta ifta alai. Kaga wannan da sunan Allah ke. Ya halatta kuma ka yi da wani aiki naka na kirki. Na karatun Ƙur'ani aiki ne kirki. To kai aka fi so ka yi, ba ka ba wani. Kuma wallahi ban iya ba. To shikenan, sai ka ce to wane, na gamsu makarancin Ƙur'ani kake, kuma na amince da taƙawarka. Bukata ce nake da ita, dan Allah karanta min Ƙur'ani. Ni niyyata ina tawassuli, kuma in kai ka roƙa min Allah. Shin ya halatta a haka? Ya halatta.
Amma kuma zai ce da kai sai ka biya ni dan aiki ka bani, ba dole ba ne. Kuma dole ka biya shi. Sai dai kada shi kuma ya mayar da yana jiran bala'i ya zo a kira shi karatun Qur'ani. Kada ya zama haka. Akwai su a 'yan Qur'ani PLC suna jira mushkila ta zo a ba da karatun Qur'ani. Kada ya zamanto halinka ne. Ka ce karanta, to kan da ka ce in karanta ni ba yi nake ba, mutum da ka sa ni sai. To wannan ya halatta kai tawassuli da aiki. To amma sharaɗi mai wannan karatun ya zamanto yana ba Qur'anin haƙoƙinsa, tajwidi, warattil Qur'ana menene? Tartila. Na uku, ka nemi wani mutumin kirki da ka amince da salaha ɗin shi ya maka addu'a. Cewa da Allah ka taya roƙon Allah. Ko ka nemi iyaye su yi maka addu'a. Uwa ta yi maka addu'a babbar magana, ko uba, ko wani malami da ka gamsu da takawar shi. So kaga cikin amsoshin nan amsar ka ta fito. Za ka karanta Qur'ani amma da sharuɗin da aka ambata. Allah ya samu dace.
Amin. Tambaya ta ƙarshe yake cewa malam ina ma fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Jiya an sanar da mu annabawa da suka fito daga tsatson Larabawa. Sai ke cewa Annabi Ismail da mahaifinsa Annabi Ibrahim su a wani ɓangaren suke?
Gaskiya ne. Annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wato kaga ka iya ce bakan ane ne, kuma ka ce ba Chalde. Da Charles shine Kaldaniyun kenan. Wani yanki ne na Iraq. Annabi Ismail sai dai ka ce kamar uba ne na Laraba, domin shi ne tushen ƙabilar Jurhum. Shi ba Jurhumi ne. Su ne kuma asalin kafa Makka. To da ya zauna a wannan yanki na Makka sai ya koyi Larabci, sai zamanto al'arabu al-musta'arab, the Arabized nation, waɗanda aka larabtar da su. Su ko waɗancan an ce su asalinsu ne ai al'arabul ariba. Sun kasa Larabawa gida uku ne ai. Akwai al'arabul ba'ida, akwai al'ariba, akwai al-musta'ariba. Larabawan da sun riga sun yanke babu su, labarinsu ya ƙare. Su ne extinct Arab, irin su Judais. Akwai kuma al'arabul ariba, irin misali kamar Yamanawa kenan. Sai kuma musta'ariba suka ce misali kamar annabin Allah Ismail da ya koyi Arabiya sai ya rikide. To amma an fi ɗaukan jikan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine balarabe tsintsa. Da wannan malamai suke kallon labarai ɗin. Allahu a'lam. Tambayoyin sun ƙare.
Akwai ɗalibi da yake zama a nan ya zo makaranta sai aka
Allahu akbar. An mai rasuwa, to muna fata Allah ji kan wanda ya rasu ko ta rasu ko suka rasu. Haka rayuwar take. Likulli ajalin kitab. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Siyaƙin akan wani annabi ne? Wani annabi ake magana kai? Salih. Salih da mutanen birnin Hijir wa'azi. Ja'irin nan Quddar bin Salih ya soke taguwa saboda wannan yarinya da ya bukaci wai aure ta, duk Allah ya share su. To da ya kare sai ce fatawalla anhum, sai ya kauda kai gabarinsu. Wa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum. Tabbas na iyar muku da manzancin ubangijina, na kuma yi muku nasiha. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ku baka son masu nasiha. Ci gaba.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
ولوطا أي واذكر لوطا، متعلق بفعل أمر Munasib muqaddar mahzuf, ay wadhkur Lutan, ka ambaci Lut. Lut shine sunan, shine sunan. Masu cewa mugun aiki namiji namiji, wai wannan aikin sunan shi Lut, to kuskure kuke, ku ji tsoron Allah. Lut sunan annabin Allah ne. Wannan ƙazantar liwat ake kiran shi. Ba za ka danganta wannan aiki da sunan annabi ba. Wa Lutan idh qala liqaumi, lokacin da ya ce da mutane shi, ata'tuna al-fahish, yanzu ku ɗin nan sai ku dinga zai kewa alfasha, shine namiji da namiji. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani mutum ɗaya cikin tarihin duniya da ya riga ku zuwa wannan mugun aiki. Ashe su suka fara wannan mugun aiki da yake so ya shigo, ko wani LGBTQQ plus kaza kaza kaza. L G B Q hatsari ne, rugurguza zuriya ne, fasadi ne, gaito fushin Ubangiji ne. Allah ka kiyaye ƙasashen musulmi da wannan musiba da wannan annoba. To shine Annabi Lutu yake cewa wallahi babu wani mutum ɗaya cikin waɗanda suka gabace ku da ya taɓa irin wannan aiki cikin mutanen duniya. Sai ƙara bayani daki daki ce mai
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku ɗin nan sai kuke zai kewa mazaje irin ku saboda sha'awa irin ta dabbanci, ku bar mataye da Allah ya halitta domin ku, ku aure su, ku yi tanasuli, ku yi tanakuli. Bal kai da Allah, antum ku dai qaumun mutane ne musrifun mabarnata. Haka Lut ya gaya mutane. Na'am.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Na'am. Wa ma kana jawaba qaumihi, ba wata amsa ba mutanensa suka bashi, shine wa ma kana jawaba qaumi, babu wata amsa da suka bashi illa face an qalu, sai suka ce da shi, suka ce musu akhrijuhum min qaryatikum, Allah ku fidda su, ku kore su daga wannan garin. Innahum su unasun mutane ne ita tsara, wai su ƴan tsaf ƴan tsarki, ku fitar da su. Sai suka yi mishi barazana da wato ainihin banishment, ku kore shi daga garinku, wai shi sarkin tsarki ya tatahharu, suna son su masu tsarki ga barin aikin da muke, saboda suna da abin hannu, suna da dama. Ina ma ku tsaya ku ji me ya gaya muku. Sai suka yi izgilanci, innahum unasun yatatahharun, wai su wasu mutane ne yatatahharun, masu da'awar masu tsarki ne su. To ana samun irin wannan sai ka iske sabo an mishi kwaskwari ma an gyara shi, an gyara shi. Na taɓa sauraron wata mace a BBC take cewa, ana hira da ita, ke ce ita sana'ata ita giya take raba mutane. Ta ce ita ba ta girman kai. Kun gane? Wasu suna girman kai ba sa iya sai da giya, suna girman kai, ni ko ba na girman kai. Wai shine ma'anarta, kaga ba ta fahimci ma'anar girman kai ba. Kuma kaga jahila ce tintiriya. Wai tana cewa ita aikinta kenan tana sai da giya a wata, ni ba mai girman kai ba ce. Ma'anar maganar wanda yake kyamar sai da giya mai girman kai ne. A fahimtar ta kenan, kaga ba da san girman kai ba. To akwai irin wannan misconception. To haka misali mutanen Annabi Lut suka kawo. Na ba da misali tsakanin biyu ne, in ba ka wancan giya ne, wannan kuma liwatsi suka yi. Amma sai suka ce innahum unasun yatatahharun, ai mutane ne masu wai kyankyami, wai su tsarkaka ne. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi Annabi Lut, wa ahlahu, shi da iyalan shi gaba ɗaya, Amma illa imra'atahu, in banda matar shi, kanat ta kasance min al-ghabirin, cikin waɗanda aka wanzar da su cikin azaba, shine al-ghabirin, wanda ba su cikin azaba. Saboda lokacin da azabar ta zo aka ce ai inna mau'idahum as-subh, alaysa as-subhu, ai za a halakar da su da asubahi. Kwantar da hankalinka annabin Allah, asubahi ai kusa ne. Aka ce wala yaltafid minkum ahadun, kada ɗayan ku ya waiga, ku fita. Annabi Lut malan ya bar garin shi da iyalin shi, har da matar shi munafuka. Allah ya fara gamawa da su, garin aka cicciɓa aka kifar, kamar kwanon abinci ka kifar da shi. Shine wal mu'tafikatu bil khati'a kenan. To a lokacin hatta karnukan garin suna kururuwa, sai tawaga ta ce ya qaumi, ya jama'a ta, aka ce ja'ira har da ke, aka gama da ita. In ce kar ku waiga, to ya nuna maka cewa almar'u ma'a man ahabba, kana tare da wanda kai za ko a duniya nan in za ka yi abota ka aboci na kirki, wallahi ka aboci mutanen kirki. In ba haka ba lokacin da na banza za su tafi wuta su ce ai wani wani da shi muke kaza kaza, ba maganan yaki cewa. Ko mutum kuka taso kun yi wasan langa tare, wasan ƙasa tare, ya sauka daga hanya, shaye-shaye, tsiya ta ko sai ka ce a ai kara ce ni mai girman kai ne, bari in tafi ringa zama tare da su. To wannan wulaƙanta kai, ka ƙaurace musu. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai haram, girmama kai fa wajib. Araftum? Saboda haka ya ne sai suka ce wasu mutane ne masu neman tsarkake kansu. Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa ruwa. Ka dubi fi'ili din, wa amtarna, wani irin fi'ili ne? Fi'ilin wa fa'il. Ina fa'ili din a cikin na mabani ila sukun fi mahalli arraf fa'il. Wa amtarna, muka yi musu mamakon ruwa irin na azaba. Mataran alfi'ilul mutlaq aka suka kira na mutlaqin fi'ili. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, kalli yanda ƙarshen waɗannan masu laifi ya kasance. An halaka su. Har Allah na faɗa a wata aya a cikin sura mai lamba 29, wa tarakna fiha ayatan lil ladhina yakhafuna al'azab al'alim. Mun bar wata aya a garin mutanen Annabi Lut, garin da ake kira Sodom wa Amora, Sodom and Gomorrah. Suka ce ayar da Allah ya bari da ke nuna ya yi fishi da mugun aikinsu shine Dead Sea, al-Baharul Mayyit. Gashi nan kusa da River Jordan, ruwan da ke ciki ba shi, kifayen babu su. Malamai suka ce ita ce ayar da Allah ya bari. La ilaha illallah. Mugun aiki ne, masu wannan aikin kai su samaniya ake, ƙololuwan sama, a jefo su, a bi su da duwatsu. Wallahi mugun abu ne. Amma fitinar duniya a yau gashi nan a kafofi, a tashoshi, ayyuka na banza. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka kiyaye mu. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Sun ne? Suna ganin nan kan kasan sun zo? Za su jira ko? Ina ce musu su shigo ne. Eh, sun shigo mana. To daga nan sai bayani zuwa ga Mutanen Madiyan, Madayina. Wa ila Madiyana akham Shu'aiba. Mun aika zuwa garin Madiyana, mun aika musu da ɗan uwansu Shu'aib. Wasu malamai sun ce Madiyan sunan kakan kakansu ne. Ƙabila ce wadda suke da ainihin wato kamar ka ce kakan kaka mai suna Madiyan. To zuwa ga Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Shu'aibu. Shu'aibu shi ne malamai ke kiran shi mutanen Annabi Shu'aibu. Zai haɗa hadda ma ma'auni, kai direba ka ɗauki mutane za ka kai su misali Ibadan, sai ka ce ka musu juye a hanya tsakiyar hanya. Ni wallahi ba zan ƙare sa. Ka gaya musu tun farko ma. Suna yi. Kila wani mara lafiyan ƙafa ne baya son ya tashi, baka gaya mai ba. Ibadan ya biya ka kuɗi. Kuna zuwa Birnin Gwari sai kai musu juye, ni zan koma. Wannan cin amana ne, mugun abu ne mutane ke yi. Gaya musu tun farko sun biya ka kuɗin kaza ne, sai ka dire. Matsalolin da ke damun mu a rayuwa muna gani ba komai ba ne. Tun da na ambaci mota, wata magana wadda ba kai tsaye wannan ba ne. Ka kalli masu ɗebo yashi a mota ko duwatsu. Sai su ɗauko yashi tun daga Kura ko daga ina, ka gan su malam. Su bar yashin a buɗe. Iska na watso duwatsu. Ku fasa mutane gilashin mota. Kuma in kun fasa ba zai magana, sai da barku da Allah ya isa. Wannan rashin doka ne. Ko ku ɗebo yashi na gini ko ƙasa ba ku rufe ba ku sa tamfol ba. Iska ta dinga buɗa mutane a idanu. Ya shiga ido, garin haka misali ya kauce daga hanya ya yi karo a kai ga mutuwa. Duk saboda rashin doka a ƙasar da son zuciya na tsiya irin namu. Mun zama kamar banana republic. Kai abin da ka ga dama. Ƙasashen da suka ce wallahi baka musu haka. Ka isa? To komai kar ka wuce iyaka. Karka wuce. Asalin maganar dai game da magana Annabi Shu'aibu ne. Kar ku ce wa mutane haƙoƙinsu, duk abin da na faɗan nan ya shigo ciki. Kar ku yi ɓanna a ban ƙasa bayan an gyara ta, wannan shine alkhairi gare ku in kun kasance ku mu'mine ne. Ina tsammani kafin mu ƙarisa akwai 'yan uwa da aka ce su zo, na jin likitoci ne ko? Na'am? Ina suke? To madalla, wanda sun turo za su zo saboda suna ba da magani da ya shafi na asma, ba asma ba kai, a ulcer. To kuma ka san musamman lokacin azumi ɗin nan ana matuƙar buƙatar maganin ulcer ɗin nan. To tunda Allah ya kaddara sun zaɓi wannan masallaci su zo, to kaga za a ba su dama su yi mana bayani, kuma inda hali a ba da magani. Amma kyauta ne? A gaskiya ne. Za a ba da lokaci ku ji sami gaba ko? Ko kuna madalla, to Allah muku albarka.
تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Na'am.
إذ قليلا فكثر عاقبة المفسدين. طائفة من طائفة اصبروا حتى يحكم وهو خير.
ولا تقعدوا بكل صراط من آمن به. Ita ce aya mai lamba 86. Annabin Allah dai jan hankali don ya fahimci Bayan toye ne suna robbery. Sai ce wala taq'udu bi kulli siratin tu'idun, ku daina zama a kowane tafarki kuna yi wa mutane barazana daga ainihin alwa'id kenan. Wata sudduna an sabilillah, sannan kuna bankaɗar da mutane gaban hanyar abin naku yayi yawa, ku tauye mudu, ku yi kaza kaza, ku daina. To dama duk da awar annabawa ai islahi ne, gyara ne. Araftum? Saboda kai ce da su kar ku yi haka. Sannan kuma wata sudduna an sabil hanyar Allah. Wa kuke karkatarwa? Imani da Allah sai ya ce to ba za ka je sallan ba ana. To kaga suna yin saddu an sabilillah. Kuna ha iwaja, kuna neman wannan hanyar iwaja a bauɗe ta tafi ɗoɗar a miƙe. Sai kun ku tuna idh kuntum cikin cokali ba ku da fa kathara. Ashe kenan kuna ƴan kaɗan tsakanin ku samu ƴaƴa da yawa, ne mace ta Ubangiji. Haka ba sai tsatsan ku ya yanke. To ku tuna Allah ya muku wannan ni'imar. Wanzuru, ku duba mana kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen ta da suka zo gabanin ku. Ina ada, ina samudawa, ina mutanen Lut, ina mutanen Nuh. Da hankali ne shine ma na wanzu. Larabawa sun ce gani ga wani shine abin da annabi shi ya gaya musu. Kuma annabawa aminci. Gaba in muna da sauran lokaci. Karanta ko wa in kana ta'ifatun amanu. Kuma Allahu akbar. Strategy, dabara irin ta dawa. Idan cikin ku akwai wani yanki, in akwai masu imani ciki suka yi imani billahi ursiltu bihi, suka amince da abin da aka aiko da shi, shikenan. Ɓangaren kuma akwai wata jama'a ba su yi imani. Ke fasbiru, ku yi haƙuri.
Imani.
Yawwa, wanda suka yi imani ta yahkum Allahu bainana. Fare ko kuma ya cece ku ya ɗaga ku. Haƙuri shine abin yi a wannan lokacin. Hakimin Allah shine mafi cancantar ƙwarewa a fagen hukunci. Duk wani gwanin hukuncin aka ce Allah ya kare ku. Araftum? Aya ta gaba.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن ملتنا كنا
Da suka ji wannan magana ta annabin Allah, khatibul anbiya, kaka kirari. Kullum takbar, manya masu abin girman kai sai suka ce cikin mutanen jannaka ya sha min qaryatina amanu min qaryatina, ya za mu kore ka kai da masu qaryatina daga garin. In ba mu maka haka ba aula subhanallah, annabin qala sai ce a awalau kunna karihin, yau koda ba ma so ma za ku matsa mu koma kan kafirci. Awalau kunna karihin, zai mana dole kenan, haka kuke nufi? Kadiftaraina karanta.
قد افترى الله كذبا إن عدنا بعد إذ نجانا.
وما يكون لنا فيها أن يشاء ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم. Sai Shu'aib ya ce, ah, qad iftaraina ala Allah kadiban, to kenan ai mun kirkiri ƙarya mun danganta wa Allah kenan. In mun koma kan addinin ku kenan mun ƙarita ne. Ko? Ba da bayan Allah ya riga ya cece mu daga bautan gunki, daga shirkan da kuke, mu sake komawa? Yo ai mun kirkiri ƙarya mun danganta, kenan ƙarya muke, mun danganta mu Allah ƙarya ke. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, yo ai ba daidai ba ne gare mu a ce mu koma cikin addinin ku na ƙarya, illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai idan Allah ya so. In ya so mu da halaka kuma kenan. To kuma Allah baya mu bayin sa haka. Shi za kake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh, kullun ka dinga wannan addu'a. Ana son ka dinga jin tsoro, kar ka ba kanka wani dahir ka ce ai kowa ya kai, ka dinga tsoro. Ba wanda ake ba shi dahir sai ya mutu salin alin akan imani tukun. Wallahi malam, abin tsoro ne. Nana Aisha take cewa ya Allah, ina ma a ce ni gashi ne a jikin akuya Allah ya yi ni. In ta kalli matsalar rayuwar, ga ajalin mutuwa, ga kwanciyar kabari, ga tashi, ga tambayar mala'iku, ga duhun kabari, ga suko tsutsa a jikin gawa. Amin malam, ga fitowa. Ta ce laita ne, ina ma ni gashi ne a jikin akuya. Su masu dahir kenan. Gidan Annabi Muhammadu fatake. To ni me zan ce? Ni da kai da musu. So kar ka ba kanka wani clean bill kana ganin ka da. Ita ƙoƙari ka yi ta aiki, ka zama tsakanin tsoro da ƙauna. A lokaci guda kar ka taɓa ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Ai ya sa ka hanya, ya miƙar da kai, kawai dai ka yi gadin imanin abin da ake cewa kenan. Allah ya ce mu kenan. Saboda haka sai ce kenan mun kadiftare na ai mun kirkiri ba'da iz najja wa ma yakunu lana an na'ula illa in sha Allah, sai in Allah ya ga dama, in ya nufi mu da halaka sai mu koma. Allah ka kiyashe mu. Wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma, Ubangijinmu ya yalwaci komai da ilimi. An gane ko? Alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana, ya Ubangijinmu, iftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Allah ka yanke hukunci tsakaninmu da mutanenmu, nuna mana gaskiyar mu ƙara riƙe ta, ƙarya su fahimci haka a halakar da su ko su shiryu. Wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alkhairin masu iya ba da buɗe, masu ba da nasara. Allah kai ne. Allah ka ba mu nasara akan duk al'amuran gaba ɗaya. Inda na waqt sauran minti 5. To ni ina gani minti 5 ɗin mai amfani da shi mana, ko dai mu kammala bayanin sai zamanto a wajen tafsiri. Haka ya kamata? Khalas, to shikenan.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه. Kuna da mala'u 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 mala'u, manya masu abin hannu cikin mutanen Shu'aibu, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce, sai suka ce la'in ittaba'tum shu'aiban, in bi Shu'aibu halakakku ne ku. Wa amma sai suka ce in kun su ne ‘yan hana ruwa gudu, ruwan ma bai ma tashi gudun ba tukun. Kenan kawo ɓanna, toshe mutane saboda suna da abin hannu, cewa bin Allah to ta ya za a ce ma mutum kamar su wanda ba shi da abin da suke da shi a ce ainihin an bin shi haka.
San kuma abu ne daga Allah ba. Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. A wani wuri fi diyarihim jathimin, kamar cikin suratu Hud. Sai ar-rajfa, irin abin da ya faru game da mutanen Samudu. Rajfa wato severe earthquake, kawai sai ka samu kyau sai ta rubuta, sai su rubuta, haka a dinga bibbinne su. Suka wai gari jathimin, ga su a gugurfa ne kamar suna rai amma sun mutu. Haka Allah ya musu ɗaya bayan ɗaya. Na'am. Allazina kazzabu shu'aiban ko?
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allazina kazzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha. Waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu ka'an lam yaghnaw fiha, kai ka ce ba su rayu sun yi hada-hada a garuruwansu ba. Garin ya zama kufai, ai ga sun kufai ko? To haka garin su ya zama, an gane ko? Allazina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin. Wanda suka Shu'aibu lalle su ne masu hasara. Wato kaga raddi ne ake musu da suka ce in kuka bi shi innakum idhan la khasirun, sai aka ce humul khasirun, ku ne masu hasara ko da kuka karyata Annabi Shu'aib, ba waɗanda suka yi imani ba da shi. Na'am. Barakallahu fina fikum. Naqif huna. To insha Allah za mu tsaya nan. Allah ka sanya mana albarka cikin Qur'ani, ka ba mu fahimtar littafin ka ya Allah, wa yau ka ba mu ikon karanta Qur'ani yanda ya kamata, ka ba mu ikon fahimtar sa da aiki da shi, ka sa ya zama jagora gare mu, haske kuma a kabarin mu. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.